Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Jama'a masu kallonmu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da zamu gabatar muku da labaranmu na wannan rana ta Laraba. Muna 26 ga watan Rajab, shekarar Hijiriya ta 1442, wacce ta yi daidai da ranar 10 ga watan Maris, shekarar miladiya ta 2021. Masu kallon mu da sauraron mu, tare da fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Inda za mu fara bayyana muku da cewa, kamar yadda muka muku bayani a shekaran jiya na cewa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Isufu Muhammadu ya samu karramawa ta musamman daga gidauniyar nan da ake cewa Mo Ibrahim. Ta karrama shi da gala mai muhimmanci, kuma wato al'umma da dama sun ji daɗi a jamhuriyar Nijar. Ga dai ƙarin bayani ta baki Alhaji Bizo Abubakar.
Lalle hakika ita wannan ƙungiya ta Fondation Mo Ibrahim a shekara ta 2006 ne aka girka ta, inda wani hamshakin mai kuɗi na ƙasar Birtaniya, amma ɗan asalin ƙasar Sudan ne a nan nahiyar Afirka, ya kirkiro da ita wannan ƙungiyar domin jinjina ma shugabanni na ƙasashen nafiyar Afirka waɗanda suka hau karagar mulki a demokaradiyance kuma suka sabka a demokaradiyance, tare da ba su tukuici da zaran wato sun sabka daga karagar mulkin bayan sun yi jagoranci cikin nasarori da dama da kuma adalci da gaskiya cikin aikin da suka yi na jagorancin ƙasashen nasu. A kowace shekara ne da ya kamata a ce ita dai wannan ƙungiyar ta Mo Ibrahim ta ba da wannan tukuici zuwa ga ɗaya daga cikin waɗannan shugabannin ƙasashen. Amma kawo yanzu, yau shekaru 5 kenan da ita wannan ƙungiyar bata samu wani shugaban ƙasa wanda ya dace kuma wato ya bi ƙa'idodi da kuma sharuɗa daban-daban waɗanda ƙungiyar ta gindaya domin cimma wannan guri. To a shekara ta 2017 dai da wato shugabar ƙasar Liberia cewa da Ellen Johnson Sirleaf ta lashe shi wannan tukuici, kawo yanzu ba a samu wani shugaban ƙasa wanda ya cika waɗannan sharuɗa ba, sai ga shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Muhammadu Isufu, wanda a wannan shekara ta bana ya dace da wannan daraja, ya dace da wannan girma da ya samu kuma ƙasar Nijar ta samu a sakamakon mulkin da ya yi na jagorancin ƙasar Nijar cikin wa'adi guda biyu na shekaru biyar biyar, shekaru 10 kenan cif da shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu ya jagoranci ƙasar nan a cikin adalci, haske, gaskiya da kuma nasarori masu yawa. Haka kuma shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu daga cikin alƙawulan da yawa 'yan ƙasar Nijar shine cewa ba zai kawo wani gyaran fuska ga kundin tsarin mulkin ƙasar Nijar ba, ba zai taka dokokin ƙasa ba idan Allah ya nuna masa a ƙarshen waɗannan wa'adi guda biyu na shekaru 10 cif kenan na wannan mulki nasa, zai sauka daga karagar mulki a demokradiyance tare da miƙa sandar mulki zuwa ga wanda 'yan ƙasa suka zaɓa a sakamakon zaɓuɓɓukan da aka gudanar a nan ƙasar. Wannan kyakkyawan niyya ta shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Muhammadu Isufu, ta darata demokaradiyya da kuma dokokin ƙasa baki ɗaya, abubuwa ne guda biyu waɗanda suka daɗaɗa zukata na ƙasashen duniya baki ɗayansu, inda a ko'ina shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu yake ci gaba da samun yabo da kuma guda daga shugabannin ƙasashe da shugabanni na ƙungiyoyi da shugabanni na hukumomi daban-daban na ƙasashen duniya. Kamar misalin irin yadda aka jinjina masa a kwanakin baya-bayan nan a taron kolin da aka yi na ƙungiyar tarayyar Afirka da ma na ƙungiyar CEDEAO. A faɗar shugaban kwamitin zartarwa na ita wannan ƙungiyar ta Mo Ibrahim, shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu na ƙasar Nijar ya cimma wannan daraja ne bayan jan ƙoƙari da kuma jajircewar da ya yi kan farfaɗo da ƙasarsa Nijar ta kowane fanni. Duk da cewa matsaloli da kuma ƙalubale da dama ne ƙasar ta Nijar take fuskanta a cikin waɗannan shekaru na jagoranci da shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu ya yi. Shi dai wannan shugaba na kwamitin ya ce ga dai kuma matsalar talauci da kuma wato tsadar rayuwa waɗanda suka samu ragewa sosai da sosai a cikin waɗannan shekaru 10 a ƙarƙashin jagorancin da shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu ya yi. Ya ce shekaru 10 na nasarori, shekaru 10 na ci gaba, shekaru 10 na kyautata halin rayuwar al'ummar Nijar gabaki ɗaya.
Sannan kuma ga irin ƙoƙarin da shugaban ƙasa Alhaji Mahamadou Issoufou ya yi na tabbatar da kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin Nijar da ma sauran ƙasashe makwabta da na nahiyar Afirka ma baki ɗaya. Bugu da ƙari, ya ce shugaban ƙasa Alhaji Mahamadou Issoufou ya yi ƙoƙari sosai wajen farfaɗo da ƙasar ta Nijar da ma sauran ƙasashe na nahiyar Afirka domin ganin sun samu ci gaba mai ɗorewa da kuma wato ƙarfafa demokaradiyya da kyautata al'amuran tsare-tsare daban-daban na dokokin ƙasa da kuma kundin tsarin mulkin ƙasa da yake ƙoƙarin darattawa da kuma karewa. Shi dai shugaban kwamitin zartarwar na ita wannan ƙungiya ta Mo Ibrahim, cewa da shugaba Festus Mogae, tsohon shugaban ƙasar Botswana, a lokacin da ya tsokaci akan haka cewa yi shugaban ƙasa Alhaji Mahamadou Issoufou gwarzon namiji ne, babban jagora, adali, wanda ya sadaukar da rayuwarsa ga baki ɗaya tsawon waɗannan shekaru guda 10 domin kyautata halin rayuwar al'ummar Nijar ga baki ɗayanta. Sannan ya ce wannan tukwici ya dace da shi idan aka yi duba ga irin ƙoƙarin da ya yi a cikin ƙasarsa da kuma sauran ƙasashe na nahiyar Afirka. Wannan kuwa wata babbar alama ce da ke ƙara tabbatar ma 'yan Nijar cewa tafarkin da ƙasar Nijar ta kama na ci gaba yana da inganci, kuma tafarki ne wanda zai ƙara tabbatar da dugadugan Nijar akan fannin demokaradiyya da kuma arziki mai tasowa. A ƙarƙashin tsarin nan na musamman da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Mahamadou Issoufou ya zo da shi na farfaɗo da Nijar, wanda tsarin da ya samu wanzuwa tsawon shekaru 10 ɗin nan da suka gabata a ƙarƙashin mulkin na shugaban ƙasa Alhaji Mahamadou Issoufou a cikin nasarori da dama. Yayin da aka shaida masa cewa shugaban ƙasar Nijar ne Alhaji Mahamadou Issoufou ya lashe wannan tukwici na wannan shekara ta bana, shugaban ita wannan ƙungiya ta Mo Ibrahim, cewa da Mo Ibrahim kansa, wanda ya ba da suna ga wannan ƙungiyar tasa da kuma wannan tukwici, ya tashi tsaye ya kuma yi guda, sannan ya bayyana cewa ya yi murna sosai da sosai game da nazarin da kwamitin zartarwa na ita wannan ƙungiyar ya yi, nazarin da ya dace sosai game da irin yadda ya ba da wannan taimako zuwa ga shugaban ƙasar Nijar. Ya ce dama yana bibiya kuma yana da labari cikakke akan irin ƙoƙarin da shugaban ƙasa Alhaji Mahamadou Issoufou yake ci gaba da lunkawa saboda fiddo ƙasar Nijar a sahun ƙasashen duniya da kuma taimakawa sauran ƙasashen nahiyar Afirka wajen samun kwanciyar hankali da kuma ci gaba mai ɗorewa. Dangance da haka, ya ce ƙasashen nahiyar Afirka ga baki ɗayansu su ma suna cike da murna da kuma farin ciki game da wannan sakamako da suka samu da kuma irin yadda shi wannan shugaban ƙasa na Nijar ya yi jagoranci. Ya ce yana fatan shugabannin ƙasashe na nahiyar Afirka a nan gaba za su samu darussa sosai a cikin irin yadda shugaban ƙasa Alhaji Mahamadou Issoufou ya yi jagoranci, saboda su ma su samu abin koyi domin ɗaukaka ƙasashen nasu. Daga nasa ɓangare, shugaban ƙasa Alhaji Mahamadou Issoufou a tsokacinsa ya nuna farin cikinsa da kuma murna sosai, sannan ya kai gaisuwa ta musamman zuwa ga al'ummar Nijar, waɗanda tare da taimakonsu ne da kuma goyon bayansu ya samu cimma waɗannan nasarori da kuma ci gaba, in shi. Shugaban ƙasa Alhaji Mahamadou Issoufou ya bayyana wannan ne a cikin shafinsa na Twitter. Dangance da haka, a yau ɗin nan shugaban ƙasa Alhaji Mahamadou Issoufou ya ce yana cike da farin ciki da kuma murna saboda ya samu cika wannan kyakkyawan guri nasa. Wannan babban nasara dai ba ita ce nasarar farko ba ga shugaban ƙasa Alhaji Mahamadou Issoufou a cikin wannan jagoranci da ya yi na Nijar na tsawon shekaru 10. Kamar yadda kuka sani, a shekara ta 2016 shugaban ƙasa Alhaji Mahamadou Issoufou ya lashe tukwicin nan mai suna Mandela, tukwici mai bayani akan sha'anin tsaro da kuma tabbatar da kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin ƙasashen nahiyar Afirka. Sannan a shekara ta 2018 ya lashe tukwicin nan na Global Hope akan maganar jagorancin ƙasashe cikin adalci da kuma gaskiya. A shekara ta 2017 mai martaba sarkin Makka, sarkin Saudiya, cewa da Salman Ben Abdul Aziz Al Saud, shi kuma ya ba shugaban ƙasa Alhaji Mahamadou Issoufou wata gala ta yabo ta zinariya mai bashi sahu na babban mukami da kuma matsayi a cikin wato matsayi daban-daban da mukamai na ƙasar Saudiya. A shekara ta 2019 kuma ya samu wata gala ta girban girma daga ƙasar Faransa. Sannan a shekara ta 2020 a watan Satumba ya samu tukwici na samun kasancewa wato jagora ingantacce wanda ya taka rawar gani sosai wajen ci gaban ƙasashen nahiyar Afirka, gala daga ƙungiyar nan mai suna Africa America Institute. Sannan kuma a shekara ta 2020 din har wa yau a watan Nuwamba Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta ba shi wani tukwici akan rawar da ya taka musamman wajen ci gaban ƙasashen nahiyar Afirka a fannin bunƙasa kamfanoni da masana'antu na sarrafe-sarrafe na cikin nahiyar Afirka ɗin gabaki ɗaya, da dai sauran tukwici da kuma galoli na yabo da jinjina da shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu ya samu a cikin waɗannan shekaru 10. Shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu, kamar yadda kuka sani, shine shugaban ƙasa na farko a cikin shugabannin ƙasashe na ƙasashen da ke amfani da yaren Faransanci wanda ya samu wannan tukwici da kuma wannan girmamawa ta wannan ƙungiya ta Fondation Mo Ibrahim. Bayan da waɗansu shugabannin ƙasashe amma na ɓangaren yaren Ingilisanci suka samu lashe wannan tukwici, kamar misalin Ellen Johnson Sirleaf, shugaban ƙasar Liberia, da kuma Hifikepunye Pohamba na ƙasar wato Namibia, da Pedro Pires na ƙasar Cape Verde, da kuma Festus Mogae na ƙasar Botswana, da Joaquim Chissano na ƙasar Mozambique, da ma Nelson Mandela na ƙasar Afirka ta Kudu, wanda shine ya lashe wannan tukwici karo na farko a shekara ta 2007 ɗin da ta gabata. To bayan duka waɗannan nasarori da kuma wannan murna da 'ya'yan Nijar suke a cikin ta yau, ganin cewa ƙasar Nijar ta samu wannan girma da ɗaukaka a sahun ƙasashen duniya, abin da ya rage yau akan wuyan 'yan Nijar shine a yi ƙoƙarin haɗa ƙarfi da ƙarfe, a kawo goyon baya ga wannan gwamnati, a kawo goyon baya ga shugaban ƙasa, goyon baya ga madahun iko na ƙasa, goyon baya ga hukumomin ƙasa baki ɗaya, domin wannan tafiya ta ɗore. Wannan demokradiyya tamu ta samu girkuwa akan tafarki wanda yake mafi kyau. Wannan ci gaba, turba ta ci gaba da ƙasar Nijar ta samu ta hau a kanta, ta zamanto ta ɗore har wato abadin abada, saboda kyautata halin rayuwar al'ummar Nijar ga baki ɗayanta da kuma ci gaban ƙasarmu. Wannan shine abin da ya rataya a wuyan 'yan Nijar a yau ɗinnan: tabbatuwar haɗin kai tsakankanin 'yan ƙasa, ƙoƙarin taimakawa wajen tabbatar da ci gaban ƙasa da kuma kwanciyar hankali a cikin ƙasa, saboda shine ci gaban mu duka kuma shine kyaukyawar rayuwarmu gabaki ɗaya.
Tuni dai biyo bayan wannan tukunci da shugaban ƙasar Nijar Alhaji Isufu Muhammadu ya samu daga wannan gidauniya ta Mo Ibrahim, shugaban tarayyar Najeriya wato Alhaji Muhammadu Buhari ya nuna matuƙar murnarsa tare da yi wa shugaban ƙasar Nijar takwaransa barka. Haka zalika da mataimakiyar wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya a Nijar cewa da Amina Muhammad, da tsohuwar ministar ƙasar Gine Aisha Bajallo wacce take mamba a cikin wannan gidauniya, da wakilin ƙungiyar tarayyar Turai Charles Michel. Sannan akwai kuma sakatare janar na ƙasar Amurka Irpilai Nine. Sannan akwai Dr. Peter Pan, manzo na musamman daga ƙasar Amurka a yankin Sahel. Sai jakadan ƙasar Amurka a Nijar Eric Whitaker. Sai kuma Biza William, tsohuwar jakadiyar ƙasar Amurka a Nijar. Sannan sai barka da ta fito daga wakiliyar ƙasar Amurka ƙarƙashin ƙungiyar bayar da tallafi ta Majalisar Ɗinkin Duniya ONU, wadda ake ce da ita Linda Thomas Greenfield. A ci gaba da labaran namu a wannan karan, sai mu sanar da ku cewa a yau shugaban ƙasar Chadi Idris Deby ya kawo ziyara aiki a nan jamhuriyar Niger. Yayin saukarsa a hilin jirgin sama na Diori Hamani da ke nan birnin Yamai na jamhuriyar Niger ɗin, ya samu kyaukyawan tarbo daga takwaransa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriyar Alhaji Isufu Muhammadu. Baro Arzika na ɗauke da ƙarin bayani.
Shugaban ƙasar ta Chadi Marshal Idris Deby Itno, lokacin da ya iso filin jirgin sama Diori Hamani na nan birnin Yamai, ya samu tarbe daga shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Yusufu, kafin daga bisani ya gaisa da shugaban majalisar dokoki Honorable Usaini Tinni da Prime Minister Brigi Rafini. Bayan haka ne shugaba Mahamadou Issoufou da babban bakon nasa suka yi wata 'yar takaitacciyar ganawa a cikin zauren karɓar shugabannin ƙasashe na filin jirgin. Daga nan ne suka isa sansanin sojojin ƙasar ta Chadi da suka yada zango nan Sorai kusa da Yamai. Suna kan hanyar su ne ta zuwa kan iyakokin ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso domin dafa ma sojojin waɗannan ƙasashen guda uku a yaƙin da suke yi da ta'addanci. An samu 'yan shekaru da wannan yankin na iyakokin Nijar, Mali da Burkina Faso ke fama da matsalar miyagun hare-haren 'yan ta'adda, kuma shugaban ƙasar ta Chadi Marshal Idris Deby Itno, lokacin da ya halarci taron koli na ƙarshe da shugabannin ƙasashe mambobin ƙungiyar Jason Sahel suka yi ne, ya ɗau alƙawalin aikawa da sojoji a yankin na iyakokin Nijar, Mali da Burkina Faso domin taimakawa cikin yaƙin da ƙasashen Sahel ke yi da ta'addanci. Saboda haka shugaba Issoufou Mahamadou da shugaba Idris Deby sun je ne wajen sojojin domin su ga halin da suke ciki. A can sansanin sojojin na ƙasar ta Chadi an shirya wani biki inda shugaba Issoufou Mahamadou ya ba shugaban ƙasar ta Chadi babban lambar yabo a matsayin sakayya ta alheri game da ƙoƙarin da yake yi ba dare ba rana don shimfiɗa zama lafiya da kwanciyar hankali da kuma ci gaba mai ɗorewa. Haka zalika irin wannan lambar yabon shugaba Issoufou Mahamadou ya ba da ta ne ga shugaban tarayyar Najeriya Muhammadu Buhari. A ƙarshen wannan ziyarar tasa ta yini ɗaya, shugaban na ƙasar Chadi Idris Deby Itno ya koma gida da maraicen nan cikin farin ciki da murna, yana yaba ma shugaba Issoufou Mahamadou game da wannan karramawar da ya yi masa.
A ɗaya sharin kwa a yau ne 'yan majalisar dokoki a ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar Usaini Tinni tare da halartar shugaban gwamnati Firayim Minista Brigi Rafini da sauran muƙarraban gwamnati suka gudanar da bikin rufe taron 'yan majalisar dokoki zagaye na farko a wannan shekara ta 2021, wanda ya daidai da kuma ƙarshen wa'adin aikin 'yan majalisar dokoki a wannan majalisar dokoki ta wa'adin mulki na biyu, wanda kuma suka yi bankwana da zauren majalisa. Ga dai ƙarin bayani ta bakin Saud Hassan.
A yau Laraba 10 ga wannan watan ne majalisar dokoki da ta shahi wa'adin shekaru 5 ta zo ga kammala zaman taronta da ya samu halartar shugaban gwamnati Prime Minister Brigi Rafini. A cikin jawabin shugaban majalisar Malam Usaini Tinni ya yi jawabi na musamman inda ya yi jinjina ta musamman zuwa ga abokanan shi 'yan majalisa da kuma hal ila yau dukkanin ilahirin ma'aikata daban-daban a ƙarƙashin majalisar da kuma hal ila yau 'yan jarida. A ta dalilin haka muka nemi jin ra'ayoyin wasu 'yan majalisar kamar haka.
Aikin da muka yi yayi ko bai ba, su ne za su appreciate aikin da muka yi. Fiske mu da muka zo mun yi tsari na ayyukan da za mu yi, kuma Allah ya sa mun a taƙaice dai mun yi su. To kenan sai mu ce alhamdulillah.
Abin da muke alfahari da shi, abubuwa da yawa na ci gaban ƙasa sun wakana. 'Yan majalisa sabbi masu hawa da ake cewa l'État c'est la continuité. Abin da muka yi su ƙara yi fiye da in suna da su fiye da yadda muka yi, dan an ce abin da ka dan uwanka yi mai kyau, kai ma ka ci gaba mai kyau ne. Kuma inda akwai ƙanƙanan kurakure, shi a rayuwa kurakure ba a rasawa, amma abin da nake kira da su gamewa kai a yi aiki don kishin ƙasa, don son ƙasa, a sa Nijar gaba. Ita Nijar kenan ita ce gare mu, sai ta zauna lahiya tukun mu za mu iya samun damar mu je mu zo mu.
Fatan mu a nan su ma sabbin 'yan majalisar da za su hau wa'innan kujera na wa'adin shekaru guda 5, muna musu kyakkyawan fata na alheri.
A ci gaba da labaran namu sai mu sanar da ku cewa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa HALCIA ta kira taron manema labarai wanda a ciki ta fitar da sanarwa na binciken kwakwaf da ta yi na ganin cewa wasu kuɗaɗe da ya kamata a ce sun shiga cikin asusun gwamnati, amma kawo yanzu ba a san hanyar da suka sarwanta ba. Dangane da haka ne suka ce za su yi binciken kwakwaf har sai sun samu inda wa'annan kuɗaɗe suka shiga. Ga dai ƙarin haske ta bakin ɗaya daga cikin mahalarta taron.
Ayyukan binciken da muke son baku bayanin shi a yau sun kasu kamar kashi uku. Na farko, bisa kan binciken da mun kai bisa kan mashigar kuɗaɗe na hanyar haraji. Bincike na biyu, mashigar kuɗaɗe aka wasu hanyoyi da ba haraji ba, kamar wasu kwangila da gwamnati ke yi tare da wasu ƙungiyoyi ko wasu kamfanoni zancewa. Na uku shi kuma bisa kan mashigar kuɗi ta hanyar kwastam. Game da aikin da an kai bisa kan mashigar kuɗi ta wajen haraji, da bincikenmu da mun kai ya Gwada mana kamar kuɗaɗen da za a cewa ba za a ce da an ka ɓoye ba, amma kuɗaɗen da ake nema wajen miliyan 517 da jika 228. A biskan wannan aiki da an ka yi, ya aikin ya bado ne akan bisan ma'aikata 16 na haraji a nan Yamai kuma da cikin ƙasa duka da mun ka je bincike a wajensu. Cikin wannan kuɗaɗen da mun ka gano, an samo deja miliyan 31 da jika 315. Sauran ayyukansu ana ga yin su, kuma wanga bincike ana ga yin shi kuma a nan Yamai shi ma wajen ma'aikata 13 na haraji a nan gan Yamai. Kenan binciken shi ma ana ta yin shi ba a ida da shi ba. Bisa kan kashi na biyu shine mashigar kuɗaɗe da ba hanyoyin haraji kaɗai ba. Shekara 2018 zuwa 2020 kenan bara. Akwai wasu kuɗaɗe na gwamnati da ba a sa a cikin baitulmali ba. Sun wayanda muka samu muka maida a cikin baitulmali, ba a ce muka kwato ba, amma muka samu muka maida ma gwamnati, sun tashi miliyar 1 da miliyon 988 da jika 256. Kenan kaɗan ne ba cikin miliyar 2 ba. Wayannan kuɗaɗen an samu an sa su a cikin baitulmali na gwamnati. Wanga ayyuka mun ci gaba kuma ana ga yin shi akan wasu ma'aikata takwas kuma da ake ga bincike a gano shi ma akwai wasu kuɗaɗe na gwamnati da suke nan da ba a kai cikin baitulmali ba. Kashi na uku bisa kan bincike da ake gayi shine kan bisa kan custom, bisa kan duwan. A wannan akwai wasu kuɗaɗe na duwan shi ma da muke bincika mu gani in dukansu an samu an maido su cikin baitulmali ko akwai wasu da ba a maido ba. A biskan wannan binciken mun samu tallafi ga ƙungiyoyin cin hanci da rashawa na ƙasashe makwabtanmu kamar Benin, Togo da Burkina Faso. Kenan nan ga muna son mu bayyana musu shi ma godiyanmu da suka kama mana biskan wanga aikin na bincike da ake gayi. Wanga bincike yana gayi kamar kaya da suke hutawa ko daga wani Cotonou, wani Lome da ake cewa za a kawo wa nan da ba su iso ba, ko wanda aka ce za su zuwa su ratsa ƙasar mu su wuce da ba su biyo ba. Wannan binciken da ake gayi yana nan ana ta yin sha yanzu ba ida ba. Kamin mu kare, muna son mu ƙara shaida, jaddada godiyanmu ga ma'aikatocin gwamnati wanda suke kama muna, kama Inspection Générale de l'État, kama Inspection Générale des Finances, Direction d'audit et de contrôle interne ta douane, da ma'aikata haraji, da ma'aikata baitulmali, Trésor, dukansu tare muke ga aikin ga tare da su. Muna jaddada musu godiyanmu kuma da wanga aikin da suke kama mana muna gayi.
Gwargwadon labarin da ya sauka kenan a maraicen yau a gare mu, a madadin waɗanda suka taya na gabatar da shi ne da na shirya na gabatar ke muku fatan mu kwana lafiya. A gobe idan Allah ya kai mu za ku kasance da Alhaji Bizo Abubakar.